Ba kowanne mai amana bane zai iya riƙe ka idan ka mutu. Na faɗa na kuma faɗi na nanata. Wani mutum ya ce yana zaune a Abuja, sai aka kira shi a waya, sai ya ɗauki wayar. Wane ne? Sai ya ji muryar yaro. Sai ya ce, "Baba." Ya ce, "Na'am." Ya ce, "Na kira ka ne in roƙe ka dan girman Allah, baba, ka taimake ni ka sai min keke." Sai ya ce, "To ai ban san ka ba, wane ne kai?" Sai ya ce min, "Suna na wane, ɗan gidan wane, abokinka da ya rasu. Ya rasu ya bani, ni ban san shi ba. Mama na ta yi aure, ta ce abin da ya sa ba ta haɗa da kai ba saboda mijinta aura ba ta son aurenta ya mutu. Amma yanzu ta ɗauko hotonka da shi babana, a bayansa ya rubuta lambar wayarka, ya ce duk damuwar da muke da ita ba gaya maka, akwai amana tsakaninku." Malam, don Allah, abotan da muke, mu riƙe junanmu da amana. Kada wani ya juya baya wani ya zagi wani. Kada in yi farin ciki don masifa ta same ka, kada kai baƙin ciki don alheri ya same ni. Duk wannan haɗuwar da muke, wutar ba za a haɗu ba. Ina roƙonku don girman Allah, mu riƙe juna da amana, mu riƙe juna da amana. Ina jin yarinyar nan kamar ni da haife ta, saboda ban da wani aiki a duniya da.